Kamar da yadda kuka gani jama'a, dukkanin labaran ba masu daɗi ba ne, amma da farko ina so in ja hankalinmu game da masu farin ciki idan ɗan wasa ya ji rauni ko kuma idan wani abu mai muni ya samu wani. Ina ji wannan ba abu bane da ya dace, kusan dukkanin mai adam ne. So akwai wannan feelings dan ya faru da wancan, kai ma zai iya faruwa da kai. Abu ne mai muni, it doesn't matter menene alakanka tsakaninka da wannan mutumin. So ko da ka yi farin ciki, ina ji it will be very good, it will be very nice a ce ka ɓoye farin cikinka. Sabida kai ka san yadda rayuwa take kasancewa. Su wayannan yan wasan ma mafi yawancin su zaka ga suna yi ne dan dai su samu abin da za su ci, su samu kuɗi. Duk da akwai passion na ƙwallon kafa, amma kuma zaka ga asali main reason da yasa suke buga ƙwallon kafa, zaka ga hankali yana komawa kan abin da za a ci, kuɗi da za a samu a ciki. So ina ji su ma kawai suna ƙoƙari iya ƙoƙarin su. Bai kamata a ce idan dan wasa ya ji rauni ko kuma wani abu ya faru da shi, kawai ka zo ka nuna farin, ko da ka yi farin ciki ka ɓoye mana. So shi kenan, magana na farko kenan. Abu na farko da zan fara tattaunawa shine magana game da ɗan wasa Kylian Mbappe. Kamar yadda kowa ya sani, ya tafi gida wasan da suka fafata da ƙungiyar Villarreal kafin ya je wannan international break ɗin nan, ya dan je da discomfort. Wannan discomfort din ba ya hana shi yin atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙasa ta Faransa, wanda ni na ma yi tunanin ba lallai bane ya samu damar fafatawa a wasan jiya ɗin nan da aka buga. Amma daga ƙarshe sai na ga an ma fara da shi kuma ya buga wasan. Bayan ya zura ƙwallo guda, ya samar da assist guda, a wajen 80 something minutes sai ya riƙe wannan kafan, ya nemi a canza shi, kamar ya fama raunin ne. Amma da bayan yau ɗin nan da nake karantawa, rahotanni sun tabbatar da cewa wannan raunin ba mai tsanani ba ne. Wannan rauni ne the same abin da ya faru da shi a Villarreal, daidai wajen ne ya sake famawa, amma kuma ba abu bane mai tsanani da ya kamata a daga hankali akai, saboda ana fata zai samu damar fafatawa wasan da za su fafata da ƙungiyar Barcelona El Clasico. So sannan magana game da ɗan wasa Dani Olmo, shi ma dai na yi riga na yi bayani jiya. Ya je gida, ashe tafiyansa gida international break ɗin nan ya je da sakamako, result na cewa yana fama da rashin jin daɗi a kafansa. So da ya tafi da shi, shi ma kocin ƙungiyar ƙasa ta Spain ya ce tun da ɗan wasan ya zo gida bai yi atisaye ba tare da tawaga, sai kamar jiya ne ya yi minti 15 ko zuwa 20, sai ya nuna cewa irin ba zai iya ci gaba ba, sai kawai aka cire shi. Da aka yi masa gwaji sai aka ga yana fama da rauni. Raunin dama tun tana nan, ba a tunanin za ta yi tsanani haka ba, sai daga baya ne aka gano. Da abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai kawai aka yi masa gwaji, aka tabbatar da cewa yana da calf injury, kuma yanzu zai rasa wasan da za su fafata da ƙungiyar Girona idan aka dawo daga international break ɗin nan. Wasan El Clasico ma babu tabbacin ko zai dawo ya samu damar fafatawa a wannan wasan. Sannan dan wasa Franco Mastantuono, na ji labarin cewa shi ma ya samu rauni, amma na shi ma ba wani abu bane mai tsanani sosai da ya kamata a daga hankali akai. Sannan dan wasa Joan Garcia, mai tsaron ragar ƙungiyar Barcelona, a wata hirar da ya jiya, kun san dama mutane na tunanin zai samu damar fafatawa a wasan El Clasico. Shi da kansa ya tabbatar da cewa yana ji ya rage masa kusan wata guda kafin ya dawo daga jinya, alhali ko wasan El Clasico ina ji nan da sati 2 za a fafata wannan wasan. So ga dukkanin alamu dan wasan ba zai samu damar buga wannan wasan ba. Muna yi wa 'yan wasan gaba ɗayansu fatan samun lafiya.